Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Tare da mu kuma akwai danwa mai suna Brother Ibrahim. Kai kuma ina ce maka assalamu alaikum, Brother Ibrahim.
Wa alaikum salam, Brother Fuad.
Brother Ibrahim, ya kake kuma ya family?
Alhamdulillah, muna lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu kuma muna nan lafiya. Brother Ibrahim, za mu have wani quick discussion ne. Wato, akwai wasu manyan maluma da suke trend, wato ana maganansu. Maganan kuma daban-daban ne. Amma cikin wannan mintuna kusan 30 za mu tackle abin da yasa ake magana game da su. A kuma kai kuma ka samu lokaci kuma ka bibiye wasu maganan da ake yi. Na farko ina so mu soma da wato Professor Isa Ali Pantami. Ka san candidate ne ya saya for governor. Maganan wato takarar shi ya shiga kowane lungu. Ya sa kuma kowa na ba da nashi take da fahimta. Wasu suna maganan shi na alkhairi, normal ne. Wasu kuma suna maganan shi mai zafi-zafi, shi kuma normal ne. Amma wasu kuma suna magana nan ta tsakiya, suna gan kaman ba wai kiyayya ba ne, amma wai yana da wasu matsaloli da ya sa su kuma suke gan kamar ya kamata su ja jiki ko a suke distance from him. Ina son ka soma da Professor Isa Ali Pantami, menene ya sa wato sunan shi yawo har wani malami ma da ya kan shi Sheikh Albani na Gombe shi kuma ya yi magana? Brother Ibrahim, table muna first topic, mu ci gaba. Na'am.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, shi dai wannan babban malami ɗin, wato Sheikh Isa Ali Pantami, ya fito takara kuma wato babban kujera neman gwamnan jihar Gombe. Wato abin da ya kawo cece kuce shine akwai korafe-korafe daga mutane da yawa game da shi wannan ɗan takara ɗin, wato Malam Isa Ali, baya kula mutane, kuma ko da mutane sun nemi wato neme shi domin su ji ba'asi daga wurin su, bayi ba su dama, wato shi a matsayin shi na wannan malami ɗin kuma ɗan takara. To abin da ya damu mutane shine kaga mutum ne wanda ya shiga siyasa kuma yana son kujera, dole sai da mutane zai kai ga nasara ga wannan kujera ɗin, amma kuma ya kasance baya sauraron mutane, har kamar shi wannan babban malami ɗin Sheikh Adam Muhammad Albani na Gombe shi ma ya kuka a game da wannan mutumi ɗin, wato shi Sheikh Isa Ali Pantami, baya jin kira ko da ka neme shi, kuma shi ma ba zai ma tuntuɓe ka ya neme ka ba, kuma mutum ne wanda ke neman ya shugabanci al'umma kuma kamar jiha gaba ɗaya. To wannan cece kuce ɗin da ya dama an daɗe ana yi, amma wannan na shi malami da ya fito ya yi ya daɗa kawo wato daɗa maganan ta daɗa yaɗuwa a game da rashin sauraro da shi wato Sheikh Isa Ali Pantami baya yi wa su mutane, especially kuma ma maluma na wato wannan yanki nasu wanda yake neman takara a kai. To wasu dai suna ganin cewa adawa ne ake masa a game da wannan kujera da yake nema. To amma kuma dai maganganun sun yi yawa, tun daga shi har an sun fara fitowa ana magana ɗin ɗaya biyu, to kaga zai kasance ba adawa ɗin ba ne. To wannan shine a taƙaice abin da dai ake tattaunawa akan shi wannan wato ɗan takarar gwamna daga Gombe, Malam Isa Ali Pantami, na rashin kula mutane da rashin sauraron su.
Thank you very much. Mun gode maka, Brother Ibrahim. Wato abinda na ji a bakinka kuma abinda shi wannan malami, malam wato Sheikh Albani na Gombe, ya yi magana game da Sheikh Isa Ali Pantami. Maganin kunnuwa na kuma ya ji, an turo mana Qibla FM. Malamin na ya wani magana, magana na yana da very important, inda ya ce wai na muna ji wani noise cikin background, Brother Ibrahim. To shi malamin nan abin da ya fada, ya ce da shi da almajiransa suna bakin shagon shi suna shan iska ko fira suke yi ne, whatever. Amma wai suna wurin shega wani yana kira mishi waya. Da kiran ya shigo, shi ya amsa kiran. Da ya amsa kiran nan, ashe gwamna ne na jihar Gombe gaba ɗai shi ya kira shi. To shi wannan gwamnan kuma da ya kira shi malam wato Albani na Gombe, wai ya kira shi ne ba domin komi ba, ya kira shi ne duba lafiyan shi, sannan tambaye shi sun sha ruwa lafiya, domin ka san shekarun jiya an yi azumi na su Ashura da sauransu. To shi ne shi gwamnan ya kira ya duba lafiyan shi, kuma Ya duba sun sha ruwa lafiya. To wannan abin shi ya buge ya shige shi malamin Sheikh Albani na Gombe. Ya kawo yake magana, ya ce yana cikin abin da shi da wasu yake jan su kusa da wasu mutane, domin ya ce kagan shi wannan gwamna ne, gaba ɗaya jihar hannun shi yake, amma ba shi ya je neme shi ba, gwamnan shi ya nemo shi, ya kira shi duba lafiyar shi. On the contrary, shi suna cewa kamar shi Professor Isa Ali Pantami, wai kai wai su bai neman ka, number one kenan, amma kai kuma ka je kana neman shi kuma bai samu maka dama ya ganka, shi bai kiran ka, in ka kira shi kuma bai tanka ka, koko baka samu access. Shi yake cewa kamar yanzu wanda ke neman ka ya san kana nan da yake ya buga maka waya duba lafiyanka, ya tambaye ka sha ruwa lafiya, da wanda bai neman ka, wato ka kira shi kuma baka samun shi, in suka zo wurin irin wannan sha'anin takara, wa zai attracting ka, ɓangaren wa za ka tafi? Nan kaga maganan shi nan, wato magana ne da yi ya kamata mu yi mishi adalci, domin kaga mutum duka, Brother Ibrahim, don dan Adam yana jin daɗi in ka bashi, in ka bari ya fahimci kamar yana da kima, yana da important.
Gaskiya ne.
Ya fi ma a ce kana bashi kuɗi, ka gan darajar shi ya fi a ce kana bashi kuɗi. To wannan maganan da ya yi, na taba ji wasu sun yi wannan magana wani shekarun baya. In ka tuna nan kan Kibla FM, na zo muka defend, muka ce kaman kila mutum ɗaya ne ke iri wannan fahimta. Ni nan wasu suka ce mini wai a ban fahimci shanin ba. Kana tune ko, Brother Ibrahim?
Yes, a sosai na tuna, haka ne.
Suka ce wani na kare wato Professor Isa Ali Pantami. Na ce musu eh, abin da yasa nake doubt wannan magana na lokacin nan baki wasu mutane ɗaya biyu ne na ji. Amma yanzu kuma shi na gan kamar maganganu irin wannan magana yana da yawa a bakin mutane da kuma cikin fahimtar mutane al'umma. Ka gane ko, cikin Gombe, wajen Gombe da sauransu. To kenan wani abu ne da yake za mu mu ce kaman ya kamata mu ba wannan mutane na benefit of the doubt. Kaman tunanin da suke yi, suna feel as though suna kaunan shi, suna son shi, amma kamar yana jan jiki da su. To kaga wannan kuma yana damun su, ba wai ba su son shi ba ne, amma jan jikin nan yana sa suna samun wani shakka kamar to yanzu gashi nan bai da governor, bai da wannan position, yana jan jiki da su, in ya samu ya za yi kenan? Yasa suna son su samu wannan wato dama su connect da shi, that's all. Amma na gan kaman in ya duba shanin da kyau, in ya process, Brother Ibrahim, ya kamata ya san kaman wasu na nan su yi mishi irin wannan tunani da niyya mai muni, ba su kaunan shi, amma akwai wasu na nan suna kaunan shi, amma wannan style nan gaskiya yana discouraging su, yana sa kuma suna feel kaman bai da worthy for their vote, bai cancance su jefa mishi kuriya ba, domin bai kulawa da su, ya kira su ya duba lafiyarsu. Kamar musamman shi malamin ga da ya magana, kagan babban malami ne, mutum ne da yake ana respecting shi, kuma yana wazi yau da kullum, yana cikin wannan fieldin guda-guda na su Sheikh Isa Ali Pantami. Shi yasa irin malami haka nan iya yi maganan nan, maganan nan kuma yana carry weight, mutane za su ce kaman ah, ai grupin su ne ya kai haka kuma. Shi yasa yana bari yan outsiders nan su duba Sheikh Isa Ali Pantami su ce kaman yana da problem ya zo wurin connect da mutane. Shi yasa ina gan kamar ya kamata a waɗanda suke tare da Sheikh su duba wannan angle nan, yadda za su mend wannan differences nan, kar su bari wannan perception na ya ci gaba yana yawo haka nan. Brother Ibrahim, go ahead.
Na'am, to amma Broda kuwa ni uzurin da zan bashi na farko shine kaga shi ba dan siyasa ba ne, wato ya shiga abun ne daga za mu ce ko a sama kan bai da grassroots a matsayin shi, bai karanci wasu abubuwa ba, don na taɓa faɗan wannan al'amari. Dubi da idan har kamar sa mai neman irin wannan babban kujera a ce baya wato buɗe ƙofofinsa wa mutane wanda za su da samu contact ɗin shi, kamar har da su ma irin wayannan manyan maluma, to ai za mu ce gaskiya akwai wato wasu abubuwa wanda kamar ba siyasa yake yi ba. Dan yanzu in muka duba za mu ga ko da a ƙasashen ku za suka ci gaba, za ga idan lokacin takara yayi za ka ga mutum mai neman gwamna, mai neman shugaban ƙasa ya sauko da ƙasan ƙasa.
Wanda mutanen da da bayi mu'amala da su ma zaka ga ya fara mu'amala da su, ba kuma ya rufe kofansa ba. Ko da abokin adawa ne wanda ba kwa shiri da shi, idan lokacin neman ƙuri'an sai zaka ga mutane suna menene, suna ajiye wancan adawan a gefe, ka zo ka neme shi, ka lallaɓe shi domin ka samu abin da kake so. To idan har kuma wannan abin ya bayyana wa mutane cewa kai ga irin ka, wato baka kula mutane, kuma ko da an neme ka ma baka buɗe ƙofofinka na da samu magana da kai direct, to ina ga in ka ci kujera, kaga dole mutane su yi wannan tunani din. To duk da ba shi dan siyasa ba ne, amma yanzu ya shiga siyasa, makusantansa wayanda su sun daɗe a harkar siyasan ya kamata su ba shi shawari kuma su koya masa abubuwa game da siyasa din. Domin shi malami ne na addini kuma malami ne na boko, wannan harkokin ya je har professor, amma ɓangaren siyasa za mu iya cewa bai je professorship ba. Dole su koya masa yanayin buɗe ƙofofin shi wa maluma din da sauran ma gama garin gari, ba dole sai ma maluma ba ma, gama garin gari ya zama kowa zai iya samun direct ɗin shi, contact ɗin shi wanda zai iya faɗan damuwoyinsu. To ya Allah, kaga wannan ma kawai zai kasance wa mutane cewa a to ai malamin da Malam Isa Ali da ake cewa kaza da kaza, a ba haka yake ba, yanzu gashi nan mukan iya contact da shi, kuma yakan iya zuwa wurin tarurrukan mu, kuma mukan iya kiran shi da sauransu. To kaga dai buɗe masa ƙofofi, ya zamto ya samu lokaci bai kure ba, akwai watanni da yawa kafin zaɓen nan. Ina ga Brother Fuad zai iya gyara wa'annan, shi bai Isa Ali Pantami, wa'annan kurakurai nashi na rashin wato mu'amala da mutane direct da kuma indirect.
Thank you. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Wato Brother Ibrahim, yana da very important in mutum kana siyasa kana connected da mutane. Domin kamar yadda ka fada, cikin ƙasar mu United States of America, za ka ganga dan takarar governor ya zo har bakin kofanka ya buga maka ƙofa. Shi da mutane su sun shiga cikin gari, su buga ƙofa su yi magana da kai. Ka gan kamar ga wani na run for United States Senate, zai zo gidanka yi magana, ya gwada maka abin da yake so ya yi. Duka su za su nemo inda kake su zo wurin nan. Ka gane? Amma ba za mu iya mu doki irin wannan wato style mu apply ma Nigeria ko ƙasashe mu cikin Africa ba, domin sha'anin tsaro da sauransu. Shi yasa akwai need mu understand wurin nan, akwai need a sha'anin tsaro. Amma banda wannan sha'anin tsaro nan, kaga wa'anga malumman ga suna batun waya mano kira kan waya. To inda zai bari abin ya yi ma wato camp shi Professor Isa Ali Pantami difficult su su explain kenan. Shi dai su yi ƙoƙari su shiga a koda wani WhatsApp group ne waɗanda yake suna kaunan shi, musamman manyan-manyan malumman da in akwai wani WhatsApp group ma ne da kai da kai zai ta duba abin da suke ciki, ko ya yi magana da su, ko ya duba wani shawarwarin da suke da shi da sauransu. Ina ce kamar za su appreciate, ka gane ko? To wannan kuma nan zai kulle musu hanya su kuma su daina zuwa kan mambar suna kawo irin wannan maganar da, domin kaga malami ya zo kan mambar ya za wannan magana kenan, most likely ya apply wato different effort ya yi ƙoƙari ya reach out to him, bai samu ba kenan. Amma wani lokacin kuma, Brother Ibrahim, ba shi Professor Isa Ali Pantami za blame ba. Akwai wani lokacin na nan mutanen da ke kusa da shi wanda yake suke handle mishi communication, wasu mutanen nan su ne in ka zo kana neman shi, maybe ba su ba shi sako kamar wani ya reach out to him ko wani ya neme ka. Ka gane ko? Shi yasa wannan lokacin nan kuma mai shi kuma in ya zo, in zai yana tafiyan nan da yake yi, bai duban shi kamar wani a shi wani ya zo ya neme ni, domin suna keep information away from him. Shi yasa yana da very important, ya kamata ya samu wani direct link of communication inda yake ba wani middleman tsakanin shi da malumman nan. Ya so suna communicate. In ba haka ba sun feel kaman yana feel too important or too big, shi yasa ne yake sideline su. Wannan Girman kai, wannan kuma yana da girman kai nan, ban yarda da irin wannan statement ba, domin baka sani shin wani irin anya mai shi ya bi.
girman kai.
Domin Brother Ibrahim, wani misali, wani na nema na she mai shi aka ce mishi kamar to je wurin Brother Ibrahim, ka ce mishi kana neman Brother Fuad, she zo wurinka, she yi magana da kai. To Ni ban san ku yi maganan ba, ban san me shi ya zo na nema da ba. To kagan zai yi an yayi shekaru in ba kai ka gaya mini saƙon ba, ni ban sani, ban sani. To ka gani, amma me shi in ya je gefe, me zai zo ya ce? Zai zo ce kamar shi wani ka neme shi bai samun lokaci ko da minti ɗaya ya yi magana da kai. Amma meanwhile da ni innocent ne, kai ne baka bani labari ba, kai ne baka ga min kamar an zo nema na ba. Sai yasa ya kamata tun da wannan magana yana shiga duniya, Professor Isa Ali Pantami ya doke shi more serious, domin wanga maluman nan kuma suna carry clout, suna da kuma mutanen da yake suna ji da su. Amma wasu kuma suka ce wai wasu maluman nan kuma siyasa ne, an hayan su ne su yi wannan maganganun nan domin su promote wani character, wani perception game da shi Professor Isa Ali Pantami nan. Ta wannan lokaci, wannan ɓangaren nan ba zan ce eh ko a'a ba ne, amma abin da na ji shine na ji wannan magana bakin mutane daban-daban daban, ba shi bakin Sheikh Albani Zaria kawai ba, mutane suna da yawa. In abin ya ci gaba yana shiga bakin mutane daban-daban, shi yau kai kana shakkan Albani Zaria, to Albani Gombe, Sheikh Albani Gombe, to wani daban kuma ya zo faɗi irin maganar shi na kagan shi shakkan ya kaje shi gefe, domin wannan baka shakkan wani shi ma faɗa irin the same thing. Shi yasa ya kamata su move fast to handle wannan communication na tsakanin shi da al'umma, ba maluman kawai ba, ba maluman kawai ba, ordinary people, mutane, wato su kuma su ne ke da very important thing. Ka gani, ya kamata ya connect da su, ya connect da su, ya duba. Yana da busy schedule, no doubt, amma ina gan kamar irin wani magana kan ga yana tafiya, ya kamata communication team da yake da shi na campaign team shi su yi su handle irin wannan abin ga kare zama wani abin da yake za a tagin shi da shi yana ba mutum bakin jini. Brother Ibrahim, let's go next topic.
Haka ne. Gaskiya ne, Brother Fuad. Abinda zan karkare da shi shine, Brother Fuad, ko da lokacin da ya koma wannan jam'iyya na PDP ya shigo ɓangaren siyasa, za mu yi cewa ya yi declaring cewa zai tsaya takara. Bana manta akwai shugaban party wanda ya fito a gaban midiya ya ce, to yanzu fa ka shigo layin mu, kofan ka dole za ka buɗe a buɗe, kuma yanzu ko da mun je wurin kamfen aka sa kiɗa, to in aka ce kai rawa za ka yi rawa. To kaga ina ga kuma buɗe ƙofa wa mutane. To kaga a lokacin bai ma karyata wannan magana da shi wannan shugaba na siyasa din yayi ba. To kaga ya nuna masa muhimmancin mutane da kuma muhimmancin wannan kujera da yake nema. To kaga idan har ya rufe wa'annan kofofinsa, to kaga abin da ake so a cimma din ba zai samu ba. Kuma kamar yadda ka faɗa din, team nashi na kamfen ya kamata su dinga isar masa da sako kamar na manyan maluma ko manyan 'yan siyasa ko manyan mutane da za su contacting nashi, ko ba su same shi ba za su same su. To su kuma ya zamto suna isar masa, saboda ya zamto ana cewa mutum ne ba mai sauraron mutane ba, zan zai iya masa illa a siyasa sosai.
Gaskiya ne. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, mu je second topic mu, wato Professor Mansur Yalwa. Malamin nan wato duniyan Africa, musamman West Africa, an san shi kuma ana girmama shi, mai ilimi ne kuma yana cikin fieldin da'awa. Wato baka jin shi yana cikin tsakiyar wasu cece kuce akan ga sosai. Duk lokacin da ka ji sunan shi ana zance ilimi ne, karatu mai zurfi. Amma shakan jiyan ga da jiya da yawan ga duka magana sunan shi in ya shiga bakin mutane muna ji wani maganganu zafi-zafi. Nake tambayan shi me ya faru ne, shi malamin yana fada da wani ne? Aka ce mini wai wani abu ya faru daga wani babban jami'a cikin wato jihar da yake. Na ce ya kamata mu touch wannan topic ne. A shimfida muna wannan topic ne, let's go.
To, Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, shi wato Professor Mansur Isa Yalwa wato babban malami ne kamar yadda ka faɗa daga Arewa, yana Bauchi. Akwai kuma jami'a na ATBU, Abubakar Tafawa Balewa University daga Bauchi, wanda yake jagorancin, shine babban limami na wannan university din. To, Brother Fuad, abin da ya faru shine wani takarda ne wanda ita wannan jami'a ɗin ta saki, wanda ta ba ma ɓangaren Timsan, wato ƙungiyar ɗalibai na Tijjaniya, wato fili, wato su gina masallacin kamsar salawati inda za su dinga yin sallah na a cikin wannan ita jami'a ɗin. To bayan fito da wannan takarda ɗin, shi wato Professor Mansur Isa Yalwa sai ya fito ya sanar da wato ajiye aikin shi na limanci da shi da na'ibinsa duka.
Sabila da abin da ya ce ba a tuntuɓe shi ba wajen wato ba da wannan fili wasu wannan ɓangare na ƙungiyar Tijjaniya su gudanar da ko kuma gina wannan masallaci. To wannan magana dai shine ya kawo cece kuce a game da wannan al'amari. Wasu suna cewa ai ba huruminsa ba ne, ko kuma a wasu su ce kuma ai ya dace dole kafin a yi dukkan abu na addini a jami'a a tuntuɓe shi. Menene kake gani akan wannan al'amari, Brother Fuad?
Very good wato delivery, Brother Ibrahim. Kaga Brother Ibrahim, in aka duba wannan shani da kyau, na farko shi wannan Professor Mansur Yalwa, kaga an zaɓe shi ne. An zaɓe shi ne. Kuma da aka zaɓe shi ya yi limancin kuma, an zaɓe shi with consultation. Ka gane ko? To, tun da an zaɓe shi with consultation, in da zo da wasu changes kuma, kaga mutane da dama sun ce ya kamata a consulting shi. Domin da consultation aka nada ka shugabanci. To wasu sun ce kaman ba hurumin shi ne ko dole ba ne a consulting shi. To ga inda line yake draw, nan line yake, Brother Ibrahim. Shin wannan fili da aka ba wancan, an ba su za su gina wani institution daban ne, suna daban ne, ko dai a'a institution ɗaya ne? In dai an ba su wannan filin nan, in suka gina institution za a ce yana tare da wannan guda ne, ɗaya ne. Kenan shi kuma ya ce kamar yanzu bai gane position shi ba kenan. Ka fahimta? Bai fahimci position ba tun da dai one institution ne. Shi aka za ka divide shi, aka ce za a kara. To za a kara nan, menene the new structure? Ya leadership structure ya yake yanzu? Bi ma'ana ya ce kamar bai san position shi ba. Shi yasa ya yi tender resignation, ya ce ya resign. Ko da yake maybe yana da wasu other reasons or whatever, amma ta wannan ɓangaren ga kawai ya yi justify resignation da yake da shi, ce kamar kun ba ni shugabanci, kun ce ni ne shugaba kaza kaza, yanzu an zo an buɗe wani branch daban, yanzu ku body ɗaya ne ko daban-daban ne? Wanga duka ba za a gane ba sai an yi consultation a gane, a ce kamar eh, abu ɗaya ne ko a ga tsarin da yake ko gashi. Amma ya ce ba consulting shi ba sam, shi aka je aka yi, kaga wurin nan zai samu justification as a learned person ya ce kaman bai understand position shi ba, shi sai ya resign. Na sai wurin nan kai magana kuma na ci gaba. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, bari fara da maganar da kake na consultation. Shi an naɗa shi ne a matsayin limami. Akwai shugabanni na ɓangarorin wato addini na kowane jami'a a Najeriya, kamar yadda ita ma ATBU muna da shugabanni, wato shura kwamiti, wanda sun haɗa ɓangarori duka, ɓangarorin da muke da suna Izala da kuma ɗariƙu. Su ne shugabanni suke da haƙƙin naɗa limami a dukkan jami'o'in nan. Kuma muna da wata ƙungiya na dukkan wato musulmai na jami'o'i, ana ce mata MSSN, wato Muslim Student Society of Nigeria, wanda ita ne ƙungiyar musulmi, dukkan musulmi a jami'a yakan ba da due nashi in ya zo shiga registration makarantar kenan. To hujjan su wannan wato shura kwamiti na university da kuma ba da wannan fili wa ita ɓangaren wato Timsan, ƙungiyar 'yan Tijjaniya kenan, student na makaranta ɗin. Su wannan Timsan ɗin sun rubuta, sun sha rubuta wa ita shura na university akan cewa suna so da su dinga shiga suna wazifa, suna yin salatin su a cikin masallaci na ita jami'a. Sai shura ta hana, ta ce a'a, ba a ba su dama ba. Suka yi ta rubutawa, ba a yadda musu ba. To daga ƙarshe dai suka ce to suna so tunda ba a yadda su shiga masallacin student, masallaci na makaranta ta gina su yi wannan addu'a ɗin ba, to suna roƙon a ba su wani fili da za su gina su ci gaba da yin wato addu'a addinin su kamar yadda suka fahimta matsayin su na 'yan ɗariƙan Tijjaniya. To sai bayan ita wannan shura ta zauna da hukumar makaranta, sai ta yanke cewa to tunda an hana su su shiga sauran masallatai da ake da su a cikin universities, to bara a kuma ba su fili, wato kar a buge su ana su kuka, bara a ba su fili in suka gina masallaci wanda ba na juma'a ba, domin 100 by 50 kawai aka ba su su gina su dinga wazifan su a ciki wannan masallaci din.
To dalili kenan da yasa su shura su ne suka ba da dama wa hukumar makaranta da amincewansu sai aka gina, aka ce musu su gina. To kaga tun bayan da wannan abin ya fito, sai suka ce ai to yanzu shi wato limami sai ya ce ai ba a tuntuɓe shi ba. To ni na ganin rashin tuntuɓansa kamar shura ya kamata ya tuntuɓa ya ce me yasa suka ba da dama ma wa'annan ƙungiyoyi ɗin, ba kamar ajiye aikinsa da ya kamata ya yi direct ba. Domin shura su suka ba su dama, kuma ga abin da yasa an hana su ne su dinga yin wazifa a cikin sauran masallatai. Kuma still suna wannan ɓangare na MSS, musulmai ne, sallah da a yi da sauransu. Eh, Broda Fuad, ATBU nan na yi ATBU kamar shekara 10 da suka wuce, na san ɗan kaɗan daga wasu abubuwan da suke faruwa a cikin wannan makaranta ɗin. Muna da manyan masallatai, sai masallacin Juma'a guda ɗaya ne, and akwai masallacin kamsu salawati wanda idan ka ɗauka daga Umma Mosque ka zo akwai Bohol Mosque, akwai kuma masallaci wanda ke environmental. Bayan Bohol Mosque, yan izalan Jos su suke malimanci da gudanar da hidimar masallacin gaba ɗaya, yan izalan Jos ne. Sauran kuma yan izala ɓangaren Kaduna. Da ga suna activities su da yanayin sallan su yanda wannan wato ɓangarorin izalan suke yi. Amma ba za ka ga wani masallaci a ce ma wannan 'yan ɗariƙa ne suke gudanar da wato hidimar masallacin ko limancin ko wani abu kamar haka ba. To ganin a daidaita a yi adalci, to shine har aka ba su daman su yi wannan al'amari ɗin su gina nasu. To ka gani a fahimta na wannan kaman ba rashin adalci ba ne. Kuma shi Professor Mansur Isa Yelwa, tun da sallan Juma'a yake yi kuma shura ne ta naɗa shi, bai kamata ya fito ya yi ce ya ajiye wannan aiki ba, tunda aikin Allah yake, kuma wa'annan su ma sallah da su yi da kuma addini yanda suka fahimta.
Brother Ibrahim, wannan sabon makarantar da ko masallacin da aka gina, akwai limamu wurin ko babu limamu?
Ba gina ba fa, ba gina ba, akwai gina ba, Broda Fuad, fili kawai ba, amma gina Yes.
Za a gina, za a gina, za a gina. An zaɓe limamu wurin ko ba zaɓen limamu?
Yawwa, to Broda Fuad, dukkan masallatai na ce maka MSS ita take tura limamai a masallatai.
Ba shi ne tambayan ba, an zaɓe limamu ko ba zabin limamu?
A za a zaba, da a zaba.
To in aka zaɓe wannan limamin nan, da shi da Professor Mansur Yalwa, wane ne limamu na gaba, wane ne na baya, wane ne ki da wa zai yi kaza, ya yake?
Yawwa, Broda Fuad, bari ɗan ƙara ma bayani ka fahimta. Masallacin Juma'a fa guda ɗaya ne wanda professor yake limancin Juma'a. Wannan fa wanda duka sauran na lissafo ma da wanda yanzu da a gina fa ba wanda za a yi Juma'a ciki, kamsu salawatu ne.
Wa ya faɗi maka haka nan?
A'a, haka yake ma.
A na tambaye ka wa ya faɗi, kana cikin wanda suka yi sani ta kasa?
A'a.
To in ba ka cikin wanda kaga nan nake son ka tsaya.
Shura ta faɗa.
Okay, shuran ta faɗa haka.
Yes, shura ta fito ta yi magana a yanayi biyu da kuma wanda ma mai magana da yawun jami'a din, Dr. Something Sabo, jiya ya yi magana ya ce Jos suna da masallacin da suke gudanarwa ɓangaren Jos iya kamsu salwati, and then sauran ɓangarori suna da nasu, iya ɗariƙa ne ba su da shi. Babu masallacin da ake sallan Juma'a bayan na Professor Isa Ai.
Shi za shi wannan wanda za a gina nan kamar wani shago ne da za a buɗe a yi wazifa a kulle shagon nan.
Yawwa, shi kenan, 100 by 50 ne. Daga duba, in ka duba filin ma girmansa kawai, ai kaga ƙaramin akwai masallatan da sun fi shi girma ma ba a sallan Juma'a cikin su, kamar masallacin environmental kowa ya sani, kuma mosque ma manyan masallaci ne, amma ba a sallan Juma'a. Iya masallacin Professor Mansur shi ake sallan Juma'a ciki.
To yanzu kaga akwai ɓangaren magana guda biyu, shine waɗanda suka ce za su yi wazifa cikin su kuma a gina musu nasu su yi. Kaga a ƙarƙashin doka na jihar da na kasa suna da right, ka gane ko, su practice addininsu. Domin ka duba waɗanda institutions nan duka, kuɗin gwamnati na cikin, ko ba haka ba?
Ai Ai federal ne ma, Brother Fuad, kuɗin gwamnati ne.
To ka gani, abinda kuɗin gwamnati, to inda ya kamata wasu su ga abinda kuɗin gwamnati ke cikin, yana dokan wai a yi ma kowa equal irorin bauta. Ka gane ko? Sai yasa ta wannan ɓangaren na in dai government institution ne, to abinda wannan shura suka ce za su yi na yana kan doka kenan, inda government, kuɗin gwamnati na ciki. Shi yasa ne in kana da wani idea ko ideology ko wani view da baka so shi cikin sha'aninka, yana da kyau ka build wani privately. Shi yasa shi Professor Mansur, inda ya je shigan nan, shi da kanshi ya san kamar in dai government institution ne, wani abu haka haka za ka demand kamar a yi ma mutane adalci, ko da baka share wannan views, dole ne government nan kuma ta yi. Ko da kotu ma ne yan wazifan suka tafi kamar sun zo suna da fahimta ka zaura addini, an hana su, za su win wurin nan. Ka gane, za su win. Sai sa wannan abin nan
Abinda ba na katse ka ba, abinda su mutane da yawa wasu ɓangaren suke ta cece kuce shine wai a matsayin shi na chief imam na university ya kamata kafin a yi wannan abun a tuntuɓe shi. To shi dan iya cewa is just a liman ne, don ba ma a wurin yake koyarwa ba shi.
A'a, Brother Ibrahim, na disagree da kai. Professor wato Mansur Yalwa yana da gaskiya da ya ce ya kamata consulting shi. Brother Ibrahim, a ce maka babban limamu, chief imamu, wato wannan institution, a ce maka, aka ce maka limamu, bi ma'ana abin da ke cikin shanin ibada, wurin sallah da sauransu duka, shine limamin nan. Shi aka je aka yi wani abu ta bayan shi, ba gaya mishi komai ba, shi aka zo aka bayyana ma duniya, shi ya samu labari ya ji. Brother Ibrahim, wani lokacin nan mandating da aka bashi na yana rawa fawo, yana shake. That's the truth of the matter. Shi yasa the fact is that Ya kamata a sanar da shi.
Ya kamata a sanar da Ya kamata a sanar da shi.
Shi yasa yana kan gaskiya wannan abin da suka yi.
Ba bai kamata a ce ga abun a social media ba.
Exactly.
I agree with that.
Sun sa duba wannan lokacin da abin da suka yi da sun sa shi kunya ne o. Sun sa shi kunya ne. Bai yiwuwa kana nan internally ai wani abu hakan ga ba faɗi maka ba, sai a zo ana a yada social media, sai ka ji ana kiran ka, ana ta maka malam kaza kaza kaza, an saka kunya, an saka kunya.
Amma Brother Fuad- To amma Brother Fuad, fitowa da ya shi kuma a public, shi ma a media, yanda ya gani a media ya fito media ya ce ya ajiye aikin, shi ma ya yi ya kyautu, ya yi kyau.
Ah, da wasu wa yake ma aiki, ba al'umma ba?
Eh.
Yasa abin da ya fito faɗi ma duniya da yana kan daidai, ba laifi ba ne, domin shi al'umma yake serve a musulunci. Yasa in yau in ya ce ya ajiye wannan abin ne, yana nuna ba karara kaman shi Professor Isa Ali, Professor Mansur Yalwan ya doki aikin nan kaman al'umma yake serve wa musulunci, ba gwamnati ba. Shi yasa bai je wurin gwamnati ba, ya gama al'umma. Shi yasa yana kan daidai, ba laifi.
Na. To Brother Fuad, sai magana na gaba da kake ka yi magana, ka kawo wani point mai kyau inda ka ce ka ga makaranta ne na federal government, kuma akwai kuɗin federal government a ciki. And then to idan muka ajiye maganar kuɗi muka dawo al'umman da suke ciki, akwai wayanda ba musulmai ba ma suna kirista, akwai Christian wanda suna da wurin addinin su, akwai wanda ba ma kiristoci ba, ba musulmai ba. To mu ajiye wayannan a gefe, mu ɗauko ɓangaren musulmai. A cikin musulmai ɗin nan, Brother Fuad, akwai 'yan ɗariƙan Tijjaniya, akwai Ƙadiriya, akwai Shi'a, akwai Salafiya, duka ɗalibai ne. Akwai kuma staff da kowa wanda yake makarantar nan. Tun da na shekara na 5 a makarantar nan, na san akwai wayannan bangarori da yawa a cikin university din. To a naɗa shi Professor Mansur Isa Yelwa a bangar kowa ya san aƙidansa Izala ne, a matsayin shi na chief imam na wannan makaranta ya dinga ji. Shin kana ga a sauran ɓangarorin su da su ce ba a musu rashin adalci ba, tunda ba a naɗa wani ɗan ɗariƙa ya zama limami na biyu, a naɗa salaf ya zama limami na uku, a naɗa shi'a ya zama limami na huɗu, tunda makaranta ne na federal government, kowa yana da yancin ya zo ya karatu, kuma sallah daidai ya sallah wa musulmai ne, kuma musulman nan akwai bangarori na mabambantan akidu a ciki?
Brother Ibrahim, wannan magana kan ga ya sa na yi dariya. Wanda kuke sauraron Mon Cable FM. In aka je da irin wannan ra'ayin Brother Ibrahim ga tasko sallar azafar shi an yi shi, kowa ya zo shiga yi nashi. Group A za su zo su yi minti 5 su fita, group B su fito minti 5 su shigo.
Aka kake so abin bai yiwuwa haka da a ganin mutanen wato Izala da kuma Tijaniya, sallan su iri ɗaya ne, babu bambanci, babu bambanci. Yan Shiya suna irin sallan na wani, ka fahimta ko? Sai dai banda wurin da za a je dusi kasa a yi wani sujud da sauransu, ka fahimta ko? At least majority of Shiyan da na sani, irin sallan nan haka su ma suke yi. Kenan in kana Tijaniya, kana Shiya, bai kamata ka samu matsalan da wato sallan da shi Professor Mansur Yalwa yake yi ba. Limancin da yake ya kamata ya wadatar. Amma in ka ce a bai wadatar ba, kana neman limanci, kenan kana son ka zo ka sake sallan kenan. In ba haka ba, menene hujjanka? Limanci aka ce yi, kuma limancin kuma yanda yake yin shi, kuma sallah yake yin, kuma yana yin shi based on yanda manzon Allah ya ce a yi. Shi yasa an ka ce kamar waranga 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 nan, kamar masallacin nan, wasu sun ce kenan ba sallah kawai za a yi ciki kenan ba, za a yi wasu ababa daban. Inda mutane suka ce in dai za a yi wasu ababa daban-daban ciki, kenan abin ya lose wannan status shi a masallaci. In dai masallaci ne, a ce masallaci ne, abin da za a yi shine a yi sallah, a yi wani abin da yake in line, sha tashi a wuce. Amma yanzu kuna son ku mai da wurin nan wato filin shan shayi da sauransu. Na'am.
A to, Broda Fuad, abin da yasa na baka misali haka, ai Central Mosque, wato masallacin Abuja, masallaci ne wanda ya zamto na kowa da kowa, na kowane ɓangare na aƙidan musulmin Najeriya yana sallah a wurin. Ba ka isa ka ce wannan ɗan Izala ne ko ɗan ɗariƙa ne ko wani ba ne a wurin. Shi yasa a limamai akwai liman 1, liman 2, liman 3, akwai su Professor Makari, akwai kuma Izala a cikin shugaba, akwai kamar Professor Abdullahi wani something, akwai kuma Ibo ma. Limamai ne an kasa su wanda to wannan tsarin da aka yi, Broda Fuad, masallacin shan shayi ne? Ai ba masallacin
A'a, ni ban ce matsala, wai kuna so kuma da shi filin shan shayi, bi ma'ana aka kare sallah ce ku ta shan shayi kuna waƙa da sauransu, wasu ku so ku yi.
To shine na ce yanzu shi Professor Makari kowa ya san ɗan ɗariƙa ne ai, da yake jan sallah a masallacin National Mosque, me ya faru?
To wurin ka good point. Wurin nan kuma ana yin wazifan nan kenan ko?
Ana yi.
Ana yi. To kaga wannan good example ne da yake tambaya ne da zaka kai wa wato Professor Mansur Isa Yalwa. Ka gane ko? Kamar in dai an ji wani abu wurin daga Abuja, sannan kuma ɓangarorin duka kuma sun yarda da tsarin kuma suna sallah wuri, menene zai kasance bambancin wannan da na nan? Amma ya komo wato back to shin wani irin shawara aka yi, arrangement da aka yi, zai yiwu na wani su Professor Mansur Yalwan ba yi wani arrangement ba, bai san cikin abin da ake ba. Nan nake kawo ka maybe wani rashin fahimta ne da yake ba zo da tsarin ba, kuma aka kawo tsarin ma shi zai ce yana da choice, ya ce ya resign.
Broda Fuad, kaga ba iya HBU ba, Bauchi, ABU Zaria na Kaduna, akwai Maiduguri, duk ana samun wayannan problems ɗin. Ba mu san menene yake faruwa ba. Za ka ga ƙungiyoyin ɓangaren Tijjaniya da wasu ƙungiyoyi da ga suna buƙatan masallatai a ba su su dinga addu'o'i yanda addinin su suke tafiyar da yanda suka fahimta. Amma daga ana denying musu wannan right nasu.
Eh, ni yanzu ka fahimtar da mu kamar abin nan shago ne na wazifa kawai za ku yi, kuka kare shi ku kulle ƙofa, ko ba shi ba ne?
A'a.
Kai ka faɗi ba.
Ka cire maganar shago, ka cire maganar shago. Ai na ce ma Eh, mutum ya yi, in dai har a Najeriya mutum yake kuma ya especially arewa, ya ko arewa ya yi makarantun nan, wallahi dai experience wa'annan abubuwa dan suna faruwa, da ga cewa ana hana wato wasu ɓangarori yin addinin su yadda suka fahimta.
Kai ka faɗi.
Kuma kaga haka ba adalci ba ne. Ya kamata duk wanda ya
Na yarda da wannan, na yarda da wannan, Brother Ibrahim, amma kai ka ce shago ne.
Yanzu idan na ma tambaya na ce shi ne hujjan kin yadda ma ɓangaren Tijjaniya su dinga yin wazifa a masallaci da aka yi ta hana su har aka ba su fili ɗin, menene yin addu'an wazifa zai haifar a masallaci da aka hana su? Yanzu kai nake tambaya, wurin.
Ni kake tambaya? Ni na ce maka kaman ni na ce maka kaman tun da kuɗi ake na gwamnati ne ake yi da shi, suna da right. Ka gane maganan?
Suna da right.
Ba musu adalci ba kenan. Yawa ya ce ba musu adalci ba.
A'a, ba ce ba musu adalci ba. In ka ce ba musu adalci ba, kamar da aka zo ana yin an ki bar su yi, aga shi an yi. Ai musu adalci kenan.
A'a, to shekara nawa, Broda Fuad, ina maganin shekara nawa an deny musu right nasu.
Waye deny musu nasu? Shekara na waye deny musu nasu?
To ga Broda Fuad, an yi denying kai tunda Shura ta ce ba za a bar su, shura kwamiti ta ce da bakin suka ce ba za a bar su su yi a masallaci ba, sai dai a ba su su gina nasu.
Ni ba sani ba.
To kaga an deny musu, tunda denying ko shine addini, kamar yadda ka faɗa, constitution na ƙasa ya baka daman kai addinin ka yadda ka fahimta ba tare da ka cutar da kowa ba.
Shi ta ke kenan yanzu ga based on maganan kan ga masallacin nan kuma masu suka kuma bare je liman turin nan, in sallah yake ko eh?
Yes, masu suka bar shi je tunda ya fahimta.
To kaga sai sa na ce maka kamar yanzu ba. To yanzu
wanda ya ga dama ya bi shi sallah, wanda bai ga dama ba ya bin shi, shikenan.
Eh, shi yasa yanzu kaga wannan shine nace maka kamar haka nan ba zai yi fair ba. Domin the reason is dukansu suna da the same sallah da yanda suke yi, bai kamata rarraba ba. Shi yasa rarrabawa da kake so rarraban nan shi zai kawo rarraba ma al'umma wato shani.
To yanzu fa na ce maka ɓangaren Jos, ni na ATBU akwai masallaci har yanzu, masallacin da ake cewa masallacin Bohol Mosque. In ka je sallama ɗaya ake yi. Akwai masallacin sallama ɗaya, akwai masallacin sallama biyu. Shin me yasa aka bar ma 'yan Jos su dinga gudanar da wannan masallacin, su dinga irin sallaman da suka yarda da shi? Me yasa? Me yasa? Wannan masallacin kawai hidima ne na Jos ɗin, duk abin da ake yi a masallacin ɓangaren Izalan Jos suke gudanar da wannan masallacin. Abu ne kowa ya sani.
To kaga wai ba shago ba ne, wai masallaci ne da za a yi sallah biyar kowane rana ne. Kaga ya magana da ka faɗi na ana karyatawa wo. Kenan yanzu ga na ce maka tun da masallaci ne za a yi sallah biyar, an raba institution na kenan, wanne ne shi Professor Mansur Yalwa yake shugabancin yanzu? Shi yasa na ce maka bai gane ma position shi yanzu ba. Shi yasa ya tender resignation kenan.
To Broda Fuad, na ma bayanin na ma barin sake.
A baka sake wani abu, abin da ka fada da zu ka ce wazifa kawai za a yi.
Idan sallan azhar ya zo a cikin makaranta ATBU Yalwa Campus, duka wannan masallaci da na lissafo maka ana sallan azhar a cikin su. Guda hudun nan, har da na Professor Mansur Isa. Shi Professor Mansur Isa Yalwa iya sallan Juma'a yake zuwa yi kawai a masallaci. Iya Friday sallah ke. Bai kan su salwati, ni dai ina gani. Amma sallan Juma'a yake kawai. Duk wanda ya sani haka ne.
To wani ya ce in ga maka, wani in ga maka kaman komi yan wai kowane irin bayani da zaka yi, wani wan ga maka kowane bayani da zaka yi, sallah wato shi sunna ne, wai wazifa kuma bidiya ce. Wani gaya maka wannan, me zaka fari mana shi?
Yawwa, da su yi sallan su biyar, kamsu salawatin su, kuma su yi wazifan su yanda suka fahimta.
Sai za kai kana gara kamar an yi sallah aka kare shi a yi bidiya, in ji mai shi wai na tambayan ka.
Yawwa, to sai su yi bidiyan su. Right nasu ne su yi bidiyan su.
Sai ba to yanzu mai shi ya ce maka kenan an buɗe masallaci. Mai shi ya ce kenan an buɗe masallaci a yi wani abin da yake farilla da wani abin da kuma da yake ba farilla ba kenan.
Yawwa, to ai Broda daɗinta shine eh fa ka ga dama za ka je masallacin kai sallah.
Gaskiya ne.
Akwai sauran options. Akwai options da yawa. Ka fahimta? Tunda akwai option da yawa, ba lalle ne ka je wurin ba. Duk wanda ka ga ya je wurin, kamar yadda na ce maka Yalwa Campus, in ka ga mutum ya je Bohol Mosque, to dan Izalan Jos ne. Ko daga ina yake, lokacin sallah ya zaga wurin yake tunkara ya je ya sallah.
Na'am. Okay. Amma na san dai shi Professor wato Mansur Yalwan ya yi karin bayani, domin wannan magana ya kamata ya explain da kyau abin da ya zo ya sa ya resign. Shin ya resign ne domin wazifan da za a yi, ko dai ya resign ne domin shawaran da ba yi da shi ba, consultation, ko dai ko wani abu daban ne da yake ba mu sani ba, domin kila ko wani abu ma daban ta kasa da yake ya faru wanda ba mu sani ba. Ka gane, shi zai yi wannan bayani. Yasa yanzu duk abin da muka fada duka mun fada ne based on abin da ke yawo a wato duniya da kuma kaɗan da muka ji ta kasa Amma na san kuma maybe akwai more, mun tuntube shi kuma mu ji more from him. Amma kafin mu land, da ko wani quick other topic kuma da za mu taba sannan mu gama na.
Na Brother Fuad, ni kafin mu taɓa, abin da nake so na karkare da shi shine, ni a shawari na ma bana ma so ma a ba mu wani ɓangare ma su gina masallaci. Ina so kawai a ba da dama ma dukkan ɓangarorin musulmai su dinga shiga masallatai suna gudanar da addinin su yadda suka fahimta. Kar a ware na cewa ne ya gina masallacin shi kaza, wane ya gina masallacin shi.
Za a samu matsala wurin da irin wannan tsari, domin Brother Ibrahim, ka san akwai wato tsari da musulunci zo da shi da wasu suka ki yarda da wannan tsarin nan. To wannan mutanen da suka ki yarda da wannan tsarin nan, in ka ce wai a kari a yi shi wuri da ka ce a zai fada kenan. Ka ce a zai fada kenan, domin zai yi difficult. Wani ideology ne da yake daban ne, wanga suna da nasu fahimta, wanga suna da nasu fahimta. Shi yasa in dai aka ce kaman sallah kawai za a yi, to wannan lokacin nan dukkan su sun yarda. Amma aka ce a kara wani abu wurin nan, fada ya tashi. Amma duk lokacin da aka ce sallah kawai ne a za a yi cikin wannan ginin ga, to tsakanin Tijaniya, Shiya, Izala babu wani fada kenan, domin kowa ya yarda da sallah biyar, ko ya yarda kuma da yanda za a yi shi, ka gani. Amma in ka karo wani abu daban bayan wannan, shi ka ce duka kuma su yarda a yi shi cikin gini ɗaya, Brother Ibrahim, ka ce a yi fada ne, ka ce a yi fada ne.
Ya da ya fada.
Eh, za a yi fada.
Su yan Shi'a su ma suna nan suna buƙatan wuri su ma su yi nasu addu'o'i, su ma akwai irin nasu addu'o'i, ko da kai lokacin Ashura yayi, kaga za su ce su ma za su zo.
Eh, su shiga wani ana ta buga ƙirji da sauransu, jini jini.
Eh.
To kaga ce ta kenan za ku zo cikin yan Shiya kuma sun zo suna wanga, yan Izala kuma ku zo, yan Kadiriya ku zo. To yan Shiya suka zo, irin yanda Ashura ya zo ga video na yawo suna yanke yanke da sauransu duka, a ce a buɗe masallaci a zo a yi, ba Ibrahim ya yi?
A gaskiya in dai kowa zai nashi kan a lokaci ɗaya ne za a samu matsala.
Aha, amma in dai sallah ne kawai za a yi, kaga wurin nan babu matsala kenan.
Yawwa.
Aha, shi yasa wasu suka ce wai in dai aka zo da farin zani na wazifan nan bayan sallar nan, to an zo da wancan abin da zai kara buwan, amma aka bar shi sallah kawai, wai babu matsala kenan, an yi tafiya haka nan. Amma in aka zo da shi nan an yi fada, gara kowai bi hanyar shi. To wasu suka ce wai shi yasa ne Professor Mansur Isa Yalwa ya bi hanyar shi.
Hanya ne, ni dai ban ga dalilin barin sa ba, tunda aiki ne na Allah yake yi, kuma ma Allah yake tsammanin lada, ba mu wani ba.
Ga wani ya rubuto, wasu sunan shi Abu Hafsat, ya ce wai a ajandan nan an ɓoye ne, niyansu ne wata rana su buɗe irin sallan Juma'a nan da shi yake yi, ba wai batun wazifa kawai ba ne, amma an biyo da shi ta wannan hanya. Kaga shi ma nashi fahimta ke.
To ai bro da ni ko da sallan Juma'a da su yi, tunda dai musulmai ne kuma sallah ne da su yi, ba laifi ba ne a ciki, tunda ba wani sarauta ne aka naɗa shi ba, din an ba shi limanci kuma a samu wani limami shi ma na yi, duka aiki ne na neman lada.
To ga wani kuma majema a mai jama'a Tanko, wai gaskiya zaman lafiya masallaci shine a samar da limamai daga kowane ɓangare, a ka gani, kowa kuma bashi yana ba da sallah. To yanzu ka ce wurin nan kuma a za a yi APC da PDP masallacin ke na yi, ka gani, tun da na domin inda aka je da wannan tsarin ga ce kama a doko limami a Ahlus Sunna wal Jama'a ɗaya, Tijaniya ɗaya, ko da yake in ka ce sunna wa general kuma definition na change wa, amma in this case Ahlus Sunna wal Jama'a, Tijaniya, Shi'a, Kadiri, shi ka ce a ciro kowa daidai wurin nan. To yanzu tambayan ya dawo, shin sallan za a yi shi daban-daban ne? In dai ba daban-daban za a yi ba, ba necessarily shi an zaɓe kowane ɓangare ɗaya ɗaya ba, za a zaɓe wanda yake ya qualify kuma ya yi sallan nan iri ɗaya na shi kenan. Na.
Ko da sallan da a yi fa, Broda Fuad, a cikin Ahlus Sunna da ka faɗa a ɓangaren ɗariƙu akwai littattafan da su a wurin su ba su amfani da shi.
A'a, mutumin Tijaniya da mutumin wato Izala, irin sallan azafar da suke yin ɗaya ne. Ni ban taba ga wani daban ba.
Ai ban ce Na ce ma sallah ɗaya ne.
To, in dai sallan ɗaya ne aka ce maka masallaci, kuma sai ka ce a ji a kawo malamin Tijaniya, Izala, Shiya kenan. In dai Professor Isa Ali, Professor wato Mansur wato Yalwa, in dai shi yana ba da sallan nan kuma an yarda da irin sallan da yake yin nan da ɗaya ne, kenan ba buƙata wani limama ya ce shayin shi ɓangare da ɓangare ɓangare, ya kawo confusion.
To, Broda Fuad, ai ba iya sallah ake yi a masallaci ba kawai, kamar wannan babban masallacin Juma'a akan yi wa'azi.
Eh, gaskiya ne.
Wa'azi ko huɗubobi, ai da ka zo ne ka karanta littattafan da kai ka yadda da su da tauhidin ka, ka koyar wa mutane kuma ka ce su bi. Ka fahimta? To yanzu idan ya ɗauko littattafan da su 'yan Tijjaniya a wurin su wannan littattafan haramun ne, ba sa karantawa, ya saba da tafiya na ɓangaren tauhidinsu, yana karantawa, ai ba za su ji daɗi ba. Shi dai an ɗora shi a kansu ne.
Shi yasa yanzu diwani duka an za yi diwani duka cikin masallacin kenan ko diya?
A yanzu kamar Professor Makara, abin da yake a Central Mosque, in yana yin diwani a masallaci duka ai abu ne an sani, abu ne wanda yanzu social media baya koyuwa, ana ganin abin da duk ake a duniya, an yi an zauna lafiya.
Again, in dai an zo, in dai government institution ne, kuɗin government na cikin bottom line, dole ne shi an ba kowa dama. In dai Professor Mansur Yalwa bai so wannan, kaga wurin na zai mishi difficult. Kamar da na fada, abin da government kuɗin shi ke run duka yana buɗe ma mutane equality wurin addini da kuma wasu right da yake suna da shi. Amma a matsayin mu musulmai, ba za mu je mu ce in the name of a ba kowa dama, a ja ka wanda zai zo ce maka ma sallah ma a zafar ka yi shi raka ɗaya kawai, ko raka ka tashi ka ce a ba shi limanci. Wani kuma ya zo ya ce kamar ai sallah ma za a yi shi ɗaya ne sati, a ce shi ma ba shi limanci, an bata masallaci kenan. Tun da dai an san kamar masallaci ga irin sallan da ake yi, kuma musulmai vast majority an yarda da shi kenan, a saya kan za a zaɓe limamu wanda zai ba da wannan sallan nan based on merit, qualification, ya cancance yi. Amma mutane mu mun doki siyasa, komi mu muna sa siyasa da shi. Wani na nan yana ganga Professor Mansur Yalwa yana ba da sallah, yana karanta Qur'ani, yana komi yanda ya kamata, amma yana damun shi ne kaman bai yin irin tafiyan da shi yake yin ta gefe. To kaga wannan nan ya sa wato siyasa da yana shiga ma cikin shanin sallah inda bai kamata ba. Yasa yana kallon Professor Mansur Yalwa ya karanta maka aya, ya ce Allahu Akbar, ya yi kaza, mai shi kuma yana gan kamar kai, inda malamin shi Tijaniya yake yi ko malamin shi shi yana da yafi. Amma shi malamin ka Tijaniya ya zo zai karanta wani Kur'ani daban ne, ko dai a irin shi da ya zai karanta irin sallan nan zai yi, inda irin shi da ya zai yi guda gudun zai yi kenan. Ba ta lokaci na ce wai shi an kawo mutum kowane ɓangare kowane ɓangare. To me dai bai worth anything.
Yes. Ai to yanzu, Broda ko shura kwamiti ne university nan fa ba iya yin Izala ba ne. Na gaya ma dukkan ɓangarorin nan su ne suka haɗu suka making wannan shura kwamiti, kuma su suke naɗa abu. To kaga idan ya cewa samun maslaha kamar yadda ka faɗa ɗin, kamar ɓangaren Tijjaniya, ɗariƙa da ɓangaren su sunna, mafi yawan abubuwa ana tare a kai an raja. Wanda aka fi samun saɓani da su dama ya Shi'a ne, amma wayannan ana tafiya kai. Kaga wajen shekara nawa shi Professor Mansur Isa yana jagorancin wannan sallah din ba tare da wani problem ba a wannan jami'a din. To kaga ni ban expecting ma haka ba. Kuma yanzu ka duba kamar fadan sarkin musulmai na Najeriya gaba ɗaya ma Sultan, da aka ga a cikin sakatarorinsu akwai manya-manyan 'yan ɓangaren Izala, akwai 'yan Kadiriya, akwai 'yan ɗariƙa, kuma suna zaune lafiya. Da aka ga an cire sanarwar addini a platform ɗaya, a yi abu guda ɗaya ba tare da an samu wani saɓani ba. To kaga
Brother Ibrahim, good example. Duwa masallacin Haram example, kaga da kuma masallacin Madina. An mutane musulmai suka bar Ghana, Nigeria, Niger, wato Cameroon da su Africa dai suka tafi wurin nan, ba wanda ke zuwa ya saya bayan su dai yana ba da sallah yana gada mai ce kaman su kuma ba su dama su yi wani abu wurin nan. Ko wani yin sallah ne, me yasa? Domin an yarda kamar sallah kawai za a yi wurin nan, ba yi wani abu daban wurin. To ka gani, Kenan in aka bi wannan tsarin nan, duk masallatai mu duka an samu zaman lafiya. Amma in aka zo aka ce ayi wani abu outside sallah cikin masallaci, to an buɗe anya kenan a samu rikici tsakanin al'umma. Shine abin da zan faɗa. Ina son ka ba mu final point ka, brother. Akwai wani other point da kai magana da zu da na ce wurin kuma ya kamata kwangware ka sannan mu sallama. Na'am.
Okay. Ok, wato maganan ɓangaren na ce maka watan Ashura ya kama, kuma mutane ɓangaren Shi'a sun fito suna nuna alhininsu na kisan da aka yi wa jikokin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a Karbala kenan. Wato an fito an yi ta wannan Ashura din nuna bakin ciki da juyayi da kuma su wato la'anta ko kuma tsinuwa masu wayanda suka yi wannan al'amari din a ƙarƙashin shi wato Yazidu kenan dan Muawiya.
A shi wannan sha'anin kisan da aka yi wa Imam Hussein jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato wani mummunan tarihi ne cikin wato tarihi na musulmai, kuma duk musulmin kirki kuma dole ne ya dame kan kaji. Amma yanzu abin ya confuse na, domin na ga wani bidiyon da aka turo mana da zu, wasu suka tashi suka yi shiri za su je su yaki waɗanda suka kashe Imam Hussein. Ce na ce, eh, aiki ya same ku, wannan mutane na suke kaga. To yanzu irin wannan tunanin za su je su yaki wannan mutane, Brother Ibrahim, ina tammanka ina suke, domin ka gwada min da suke ma neman na neman su. Amma kowane shekara kun ce za ku je ku nemo su, kuma ban gan kun kamo kowa. Ya magana yake?
To, Brother Fuad, daga ina ne ka ga suka tashi? Shin sun tashi a kafa ne ko a jiragen sama ko a motoci suka nufi wani gari haka?
A ko inda kake Najeriya, inda kake Najeriya ba ga ana riƙa wukake da sauransu a fito hanya ana wannan abin, ba ka gani?
Okay. Aiho, a to wannan Brother Fuad, bari ma bayani a abin da yake faruwa. Su wayanda za ga su riƙe wayannan sukan yi tamsiliya ne, ko kuma mu ce sukan nuna kamar wani wasan kwaikwayo ne na yanayin yadda al'amari ɗin suka faru a lokacin da waƙi'an ta faru. Za ga su riƙe wuƙaƙe, wato yanda aka riƙo jikokin fiyayyen halitta da kuma lokacin da aka yi wannan kisa ɗin a filin Karbala da yanayin yadda aka ci ganiman jikokin Annabi. To shine wannan wuƙaƙen ake nunawa yanda aka yi, har da ga wasu ma suna shafa jini alamar yanda aka yanke kan shi jikan Annabi, daga sun sa da kuma makara, duk dai ana nunawa ne yanayin yadda tarihi ya faɗi yadda al'amari ɗin ya faru. To su kuma suke wato alamtawa, suke nuna kaga ɓangare ɗaya sun yi shigan jikokin Annabi, ɓangare ɗaya kuma sun yi shigan wannan la'anannu ɗin wanda suka yi kisa ɗin.
Tarihin da yana da zafi kuma ba daɗi, amma wato wai ku wasu mutane wanda kuke yi da ku nake, wai kuna yawan dokar wannan tarihi kuna rarraba tsakanin al'umma, domin wannan tarihi ya taba kowane musulmi, ya dami kowane musulmi. Akwai wanda kuma ya ce mini wai karya suke yi, wasu suna murna ne. Aka turo wani bidiyo wai ga wasu yara an tattara su, za a ba su abinci su ci su yi murna wai domin kisan da aka yi wa jika manzo Allah. Wannan bidiyon nan kaga ni gaskiya propaganda ne. Ba wani musulmin ƙwarai da zai dafa abinci ba a shi ya ce wasu zo su murna yau ne aka kashe jika manzo Allah. Brother Ibrahim, me yasa wasu suke yada irin wannan abin nan, ko dai a ba propaganda ba ne?
To, Brother Fuad, kamar mu nan da muka tashi a arewa shekarun baya, kamar shekara 10 baya, mu ma mun tashi da wani al'ada da ake cewa cika ciki, wato idin cika ciki, wanda abu ne wanda da ake yi a rashin sani. Za ka ga dukkan gidaje, wanda har yanzu ma a ƙauyuka ba garuruka ba ana yi. Idan har wannan Almuharram ɗin ta yi 10 ga wata, kowane gida za ka ga kowane yaro an yanka masa kaza, ana masa biki, a soya masa ko a dafa masa, a ce ma in baka cika cikin ka ba ranan Allah zai cika ma da wuta. To wannan lokacin da mu iya cewa akwai jahiliya da kuma yanayin.
Amma wannan iyayen nan da suke yi ma 'ya'yansu haka nan, suna yin shi ne su ce musu su yi farin ciki ne an kashe jikin manzo Allah da wannan.
A'a, a'a.
To ke in dai ba haka ba ne kenan, wanda suke yada wannan guntun fina-finan nan kamar suna kulla fitina da sharri kenan, in dai iyayen ba shi suke faɗi musu ba.
Yawwa, to amma abin da nake so ka fahimta, kamar yanzu masu yada bidiyo din ana yayyanka jiki, masu Ashura suna yanka jikinsu da wuka da jini, kamar idan ana yi a wasu wurare za ka ce eh, ka gani kai ma a bidiyo, farfaganda. Amma a Najeriya yanzu idan na ce ma a Najeriya mutum ya kawo bidiyo ko ya kawo wani mutum da ya taɓa ganin wani ɗan Shi'a ya yanka jikin shi a Najeriya don bakin cikin an kashe jikan Annabi ko ya taka wuta a Najeriya, to kawo wannan abin zai yi wa mutum wahala. Amma kullum idan mutum ya tashi yin sharri wa 'yan Shi'a a Najeriya, sai ka ji ya ce mutane masu yayyanka jikinsu, wanda bai taɓa ganin wani makwabcinsa a Najeriya ya yanka jikin shi ba, amma sai ya yi wannan al'amari da sunan ana yi tunda ana yi a wasu ƙasashe. To kaga wannan bai yi ba. Bakin ciki da sa bakin kaya suna yin wannan al'amari, muna ganin su suna yi, kuma ma ba wai 'yan Shi'a ba, cire bakin kaya tunda bai zo a nasi ba. Wannan bakin ciki dai dukkan musulmi na kirki, kamar yadda ka faɗa, ba yadda zai ji wannan tarihi din ya ji abin da ya faru kuma ya zamto ya tsaya ma a tsakiya. Ba maganar tsaya a tsakiya, ko ka zamto kana ɓangaren wanda suke Allah wadai da wannan abun ne, ko kuma kasance kai kana tare da waɗanda suka yi kawai. Don wasu zaka ji sun ce a mu ba mu tare da masu bakin ciki ko mu ba mu tare da masu murna, mu dai mun tsaya a tsakiya. To wannan al'amari ya fi ƙarfin duk wanda ya tsaya a tsakiya. Za mu iya cewa akwai wani kisa na wani ko burbushin soyayyan wayanda suka yi wannan al'amarin. Don wasu suna cewa ai shi Yazidu ai sahabi ne, Yazidu kuma ba sahabi ba ne, amma ya kashe sahabbai da yawa. Duk da dai tarihin ba daɗin faɗa, sai dai abin da ya faru ya riga da ya faru, kuma dole tunda tarihi ne dole a faɗe shi bayan da za a iya.
To amma wasu suna sine ma wanda suka kamar Yazid haka, suna sine mishi ce kamar dan wuta ne. Wannan maganar nan ya kake ga magana?
A Brother Fuad, wannan kan ai wannan duk wanda suka faɗa haka suna da hujja na faɗansu, domin menene, in ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa Hassan da Husaini su ne shababul janna, wato shugabannin samarin aljanna. Kuma ya ce ita wannan Fatimatu Zahra tsoka ne daga cikin ciki. To a ce kuma shi Sayyidina Ali, wato Khalifa Imam Ali, kaga shi ma da ya ce kanansa kuma ya auriyar Annabi, amma a ce a samu wanda zai iya kashe wannan ɗana su jikan Annabin. To ai kaga in aka ce mutum ya kasance yana wuta ko kuma tsinanne, ai in akwai abin da ya fi haka ma za a iya faɗa a kansa, Brother Fuad.
Gaskiya ne, amma dai to yanzu kaka abin da duk wanda ke da hannu cikin wato kisan da aka waje kamar zalla, in aka sine ma mai shi ne, in dai mai shi na da hannu ciki zan ce amin, in dai yana da hannu ciki. Amma in dai ka ce mai shi nan yana wuta, shi ce maka ban da hujjan wannan. Domin kaga ce kai kuma da zu ka ce mai ka zo da wani aya ne, ka ce ya ce in aka kashe mumini, wanda ya kashe mumini za shi ce. Na ce maka ma a ba ka gane maganan da kyau ba. Abin da yasa na ce maka da ka ce duk wanda ya kashe mumini dan wuta ne, na ce maka hold on, hold on, hold on. Manzo Allah ba aka yi duba abin nan ba. Abin da yasa na ce maka ba fahimtar shi kenan ba. In dai mai shin ka tuba, Ubangiji ya karɓi tuba, ko da ka kashe mumini kai ba dan wuta ba ne. Misali zan baka ɗaya, zan baka misali ɗaya. Saidina wato Hamza mumini ne ko ba mumini ba ne?
Sayyidina
Hamza.
Mumini ne.
To wanda ya kashe shi ya musulunta, ya zo ya zauna da manzo Allah, ka taba ji manzo Allah ya ce mishi shi dan wuta ne?
A'a.
To amma ka ce yanka kashe mumini duka, wanda ya kashe mumini automatically dan wuta ne. Shi yasa nan ke kawo kamar ba haka magana yake ba. Inda haka nan da ya gama shi wato wannan mutumin nan kamar tun da ka kashe Hamza za ka wuta, manzo Allah bai faɗi mishi haka ba. Kenan inda zafi ya sa ka sine mai shi fine, amma aka zo aka ce kamar mai shi dan wuta ne, dan kaza ne, wurin nan ne shi ce maka a ban da wannan hujja.
A to ai da ke muna magana akan shi particularly Yazidu ne, abun da ya yi.
A ko shi Yazidu ban muka shi Yazidu, Kaga akwai disagreement, wasu sun ce ran shi ya bata bai ci a yi ba, wasu sun ce a ya sa a ji a yi. To yanzu abin da ya biyo, ko da mu shi ya sa a ji a yi, shi tuba, ya nadama, ya yi hidima kuma ya kare lafiya. Kana gan kamar ka sa kanka ta automatically dan wuta ne in ka faɗi haka nan, an yi maka wayi ne ko ya kai?
To yanzu Brother Fuad, tambayan da zan ma shine, kana da hujjar cewa ya tuba ya yi nadama?
Shine ban sani ba, shi yasa ban zuwa wannan gona in ce wani a automatically dan wuta ne. Amma kaga wasu suna ce maka dan wuta ne automatically da ƙarfe sa su ne za a ce su kawo wannan.
To sai ka musu adalci, kaga tunda kai ka ce baka da hujja, su maybe sun yi bincike suna
Suna da shi, gaskiya ne. Ya kamata a kawo.
Ya mutu bai tuba ba.
Eh, gaskiya ne, ban san tarihin ta ƙarshe ƙarshen shi ba, shi yasa ban yan gane. Ko da ma an zo maka da tarihi na ƙarshe ƙarshen shi da Brother Ibrahim, in dai ba manzo Allah ne aka yi ma wahayi ya ce wani automatically yana wuta ba, ba wani abin da zaka shaida wani yayi ka ce automatically 100% mai shi na wuta ba, kai kai wannan abin nan, shi kai annabi na maka wahayi.
Yanzu Brother Fuad, mutum ya zo ya kashe mutum ya mutu, direct mutum ya mutu. Akwai tuban da zai yi ya zamto wannan jinin da ya kashe din kuma bai biya haƙƙin jininsa ba ma iyalansa, wanda zai wanke wannan kisan ran da ya yi?
Eh, ya biya wannan aiki kuma ya tuba tsakanin shi da Allah wa Ubangiji.
A'a, na ce bai biya ba, a'a, na ce ma bai biya ba, bai biya haƙƙin jinin wanda ya kashe ba.
To yanzu To yanzu kana gwada kaman Yazidin bai biya kuɗin kisan da aka yi ma Imam Husaini ba.
Wanda ya kashe kuma ya tafi. Yawa, shine a.
To amma dai tarihin ne kuma wasu suka ce shi bai sa a yi ba. To in dai wannan tarihin da in dai bai sa a yi ba ne, ta kaka zai biya kuɗin wannan abin? Kamar shi ya ce a yi kenan in dai ya haka ne according to wasu.
Ai Brother Fuad, wannan kisan da ya yi bai da abin da zai biya wannan jini da ya kisa, ai babu shi, ai bai da abin da zai biya. Ban san tarihi sosai ba, bana so na shiga gonan jika annabi kan ka masa
Ani jikan manzo Allah shi Imam Hussein, duk wanda kake da hannu cikin kashin shi, in dai Allah bai karɓi tuban da kai tsakanin kai da shi Allah ba, to kowane sini wanda aka yi maka muna ce amin, dole ne, ka gane ko? Amma ina gaya maka kuma kaman Ubangiji tuba in zai karɓi, ni ban yance maka kaman wani guarantee automatically yana wuta domin ya yi kaza, ban yan fada wannan abin nan, domin akwai waɗanda yake sun kashe muminai suka tuba kuma suka zo suka yi ma addinin musulunci hidima, kamar shi wanda na gaya maka kashe Sayyidina Hamza, shi ne guda gudan kuma je kashe wani mutumin da yake karyan annabci, ka gane ko? Amma kaga ya kashe mumini, ka gani, amma daga baya zo ya hidima ya yi kaza.
Kaga shi wannan kana da tarihin shi, kaga har ka san aikin alkhairi da yi da sauransu. To amma kaga ne Yazidu kace baka sani ba.
A ban sani ba, amma mun zo da wannan topic nan ba, she mu zo da malamin da ya san wannan tarihin nan, in ya zo ya faffasa ba, she mu duba, domin in dai ni dai amma kafin wannan ma waji ni da kyau, ina sai kan bakana, duk wanda ke da hannu cikin kashin jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutumin kirki ba ne. Kuma abin nan da ya yi, in ta Ubangiji bai karɓi tuban shi tsakanin shi Ubangiji da mai shin yayi ba, to mai shin ka sine mishi ka ce Allah ya sa mai shi wuta, mun ce maka amin. Wannan ba mu jan baya, mun ce maka amin da sauri sauri. Amma ka zo kana masa muna ka ce muna
dawwama a jahannama kuma dai dawwama.
A dai wannan Allah bai karɓi wannan tuban shi ba, kana wannan addu'a domin Allah ya sa shi wuta, mun ce amin, domin wannan abin ya dame mu. Amma ka zo kana masa ka ce kamar automatically machine nan yana wuta, mun shan ce maka ni ban san wannan ba, domin wannan nan akwai shanin tuba wanda Ubangiji ke karɓi tsakanin mutum da shi Allah. Wannan ni ban sani ba, wannan da magana yake wurin kuma muka saya.
Yana da hujjansa ne ma, masu faɗa suna da hujjansa.
A shi yasa nace kun sun zo da shi, sun zo suka kawo ba shi mu duduba abin nan, domin ni gaskiya ban ƙauna wanda ke da hannu cikin wannan abin nan ko kadan. Amma abin da zai zo ka ce wai mu ce 100% mai shi na wuta, mu ce maka na baka misali Sayyidina Hamza mumini ne, mutum ya kashe shi, amma ya zo kuma ma addini hidima, mai shi kuma yana cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga mutane da dama sun yi rere wannan ababan nan, sai sa mu Muna kan matsayinmu, in ka yi addu'a Allah ya karɓi, mun ce amin. Amma in ka zo za ka ba mu allantaka, mu ce maka garanti ga makoman wani wani wani, shi mu ce maka ba san wannan ba, ba muna wahayi ba, mu ba annabawa ba ne. Kai ma Brother Ibrahim, na san dai kai ba annabi ba ne, ko dai ka kuma an sako maka ne?
Ina.
Eh.
Babu, muna dai jin bayani ne na malamai.
To suke Da shi za mu bar mu Allah aikin shi. Amma Brother Ibrahim, godiya muke da muka have wannan discussion da kai, ka ba da wonderful contribution.
Na gode sosai.
Wa'anda kuma kuke sauraron mu on Kibla FM, muna muku fata alhairi. Ba da jima ba za mu dawo mu zo mu ci gaba da sauran presentation right here on Kibla FM. Until the next one, ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.